A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan dare mai daraja, ranar Juma'a, ya rage kwana 15 a zaɓe shugabanni. Ba mu da shugaba in ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Shi ya aiko manzanni da annabawa, shi ne darasinsu da kuma koyawa na wajen shugabanci, sai kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana idan muna so mu ji daɗi, in dai har an taɓa jin daɗi a lokacinsa, to mu rayu kamar yadda sahabai suka rayu tare da shi shekaru 34 na farkon hijira. Idan muka yi wannan rayuwa, to ba shakka yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka su, to kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ɗaukaka mu. Shin ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka sahabbai bayan ya tafi, ya bar duniya? Wani misali ya bamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi election, zaɓe, inda ya ce, "Walaula dafa'ullahi nasa ba'adahum bi ba'adin lafasadatil ardi, walakin Allah dhu fadlin alal alamin. Tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin." Walaula wa ta'atifi zuwa ga mi? Zuwa ga abin da ya faru tsakanin Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Lutu. Laula ya tabbata. Ku je ku tabi Bani Isra'ila abin da ya faru tsakanin Annabi Dawud da Annabi Lutu. Dan saboda menene? A cire fasadi, wahala, wulakanci, girman kai, a tsaye daga shari'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala. To idan ba ku yi hakan nan ba, to kuma akwai fasadi. Kun ga kenan ashe abin nan, election, zaɓe ba ƙaramin abu ne ba. Amma jahilan malaman ku suna cewa wai ra'ayi ne. To abin da za ku faru, ko abin da za ku kwana 15 nan, Allah ya gwada mana misalin shi da kuma shi kan shi akan kamar yadda Allah ya aiko manzanni da annabawa, kowa da kowa ya gani. To shi ma ya gwada mana cewa zaɓen shugaba fa yana da sharaɗi. Kuma duk abin da ke da sharaɗi, in akwai sharaɗi guda tara, akai takwas, ba kai ɗaya ba, aikin banza ne, sharaɗin ta ya lalace gaba ɗaya. Babban sharaɗi shine wa zai muku sallah, limanci. Shi ne sharaɗi na farko. Wane ne limamin ku? Dan al'anbiya, al'alim warasatul anbiya, al'ulama warasatul anbiya, al'alim. To, ƴan uwana musulmi, duk cikin waɗanda suke neman shugabanci, tun daga na local government, wane ne zai iya muku sallah? To gaskiya idan ba wanda ke muku sallah, shin hanin Allah, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka"? Ashe kenan ran 15 ga wata, nan da kwana 15, me za ku yi? Za ka yi tulqi aidika ne akan halaka? Ka je ka zaɓi wanda Allah bai ce ka zaɓa ba ya zama shugabanka? Wallahi ya rage gare ku. Ku gafarta mani. Assalamu alaikum.